Assalamu alaikum, kuna sauraron mu kai tsaye on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Muna nan live daga Kano State, Nigeria, gidan Ummita, wannan baiwar Allah wanda mutumin Chinese ya doki wuka ya sauke ta ya koma da ta Darussalam. Ga munan live on Kibla FM, za mu kawo muku key details game da wannan abin da yake ya faru. Danginta kuma suna nan, inda mutumin Chinese ya bi, inda ya shiga, inda ya fito da inda aka kama shi duka za mu gan shi kai tsaye. Brother Ibrahim kuma, wato correspondent na Kibla FM, yana nan on the ground wurin na yanzu nan. Brother Ibrahim, muna ce maka salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan alkhairi.
Godiya muke, ya kake, ya kuma family wurin nan?
Eh, masha Allah, yanzu haka dai gani a ko ganin ta wannan baiwar Allah wacce Allah ya yi wa rasuwa ta hanyar kisan gilla da wani ba wani ya mata. Saboda haka ga na zo gidan duba Da yan uwanta bayanin yadda abin ya faru.
Na'am. To, muna jin ku.
Kuma tare da yan uwanta.
Brother Ibrahim, mun ga wani bawan Allah sai gaban kofan gidan nan, wannan wane ne, menene wato dangantakan shi da Ummita, sannan mu ci gaba.
Yawwa. To, salamu alaikum warahmatullahi, dan uwa, gashi sai kai bayanin alaƙan ka da dangantakar da ita wannan baiwar Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Salati wanda mu muke da wannan wadda ya faru kan ta iyayenta.
Na'am.
Domin da
Muna roƙon Brother Ibrahim, an akwai abin kunni na bare sa abin kunni na domin mu ji muryan shi da kyau, domin muryan shi bai fitowa da kyau.
Ba ni ban
Wai ba a zo a nemo muna abin kunnin nan, wai na kuke sauraron mu. Eh, ayi ƙoƙari za a sa abin kunnin nan sannan mu ci gaba. Eh, wannan very important ne, za mu ji cikakken bayani abin da ya faru da kuma mu samu inda kake duniya duka za ka fahimce wannan abin da yake ya faru, za ka gan inda suka bi, inda suka yi wannan abin duka za ku shaida. In kana saulara kuma ka kira dan wanka ka gaya musu muna nan kai tsaye on Kibla FM daga gidan Ummita, wannan baiwan Allah da aka zalunce ta wani mutumin Chinese nan. Za mu samu more key details game da wannan development. Shi yasa muna kan wannan case in, a yi mata adalci, a kawo mata justice, shine muke ciki. Shi yasa any moment za mu samu mu move on, mu ci gaba. Yanzu suna ƙoƙari, ina mini kamar sun sa abin kunnin nan, shi yasa za mu samu better wato feed yanzu da mu koma back to the ground daga wato Kano State. Anam, salamu alaikum, bawan Allah, ya sunanka?
Alaikum salam, sunana Kamar Jam'in Salati, wanda human rights activist ne a Universal Declaration for Human Rights, kuma muna tare da su as a family friend. Yawanci duk abokan mu muna mu'amala sosai da sosai.
Alhamdulillah.
Kuma yawanci duk abubuwan da ke tana harkar kasuwanci aka saka ba daidai ba, sai aka saka ta kasan kawo mana libi mata ake ba. Wanda shi ne ya fara alaƙa da farko da ita kuma.
Masha Allah. Ok, family, wato close family Paul ne shi wannan bawan Allah, kuma human right activist ne a shanin batun wato yanci, right mutane dan adam duka suke gaba. To yanzu kuna sai gaban gidan Ummita, ina son ku shiga da mu ku gwada ma mutan duniya yanda abin ya faru. Shi wannan mutumin Chinese da ya zo wurin nan, a wannan ƙofa ya biya shiga gidan nan. Ku kai mu ku ba mu demonstration mu gane yanda eventin ya unfold, insha Allah. Na'am, muryan bai fitowa da kyau. Muryan shi bai fitowa da kyau fa.
Kaga misali da ya zo a lokacin da ya zo, kaga wannan ƙofar ya mutu.
Ya buɗe wannan ƙofa, na'am.
Kana ji? Bayan ya yi mutu ɗin sun ki buɗe, daga baya suka zo suka buɗe da niyyar, daga baya suka zo ruwa ta buɗe da niyyar ce masa magana sai ya shiga musu gida. Da buɗe yake da shi ya banko wannan.
Na'am, wannan ƙofa aka buga aka Na'am.
Yana shigowa.
Kofan ga aka buga na farko, umman ta yi magana shi banke wannan.
Amma akwai mutane a wajen da na san aure da
Na'am. Na'am.
Masha Allah, Brother Ibrahim, wannan abin kunnin da ya sa, abin kunnin da ya sa nan, na'am, abin kunnin da ya sa wuyan shi, a duba sa mishi wanda ke da igiyan nan, ya so ya kama inda ramin maganan yake, muryan shi ta shiga da kyau. Eh, akwai wani abin kunnin da yake na wayan nan, akwai wani rami, shi ya riƙa wurin ramin nan, to muryan shi ya ta fitowa da kyau. Shi sa a samu mishi wannan. Eh, a samu mishi wannan. Na'am. To shikenan, eh, ba laifi ku riƙa hakan ga, mun ba ku minti 5 haka ku yi wannan, ya so mu ci gaba. Eh, ba laifi, insha Allah. Shi yasa
Yanzu gashi ka ga mun shigo, gashi yanzu ka ga mun shigo, za mu je ɗaki inda abin ya faru.
Za ku je daki inda abin ya faru yanzu. To mu koma back on the screen. Gashi nan za a kai mu ɗakin da wannan Chinese ya kashe Ummita. Za a shiga da mu wurin nan. Yasa na farko, kofan farkon nan, wurin ya ta bugawa shi Chinese nan. Maman ta zo ta buɗe wannan, take ce mishi ka koma, ta wurin ya banke maman ta kwanta. Da ya banke ta, she gudu ya shiga cikin wannan kofan ga kuma ya shiga cikin ɗakin nan. To yanzu za mu je ɗakin nan mu gan inda ya je ya sauke Ummita wukan. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, kuna gan abin ban mamaki. Kuna gan wannan abin da yake ya faru. Abin yana da cin rai, kuma kun fahimce a yanda wannan zalunci aka yi wannan zalunci. Eh, muna nan. Eh, masha Allah, suna shirye-shirye su shiga da mu ɗakin nan. Ta da kake saurara kuma, ka kira 'yan wayenka, ka gaya musu muna nan kai tsaye on Kibla FM, gidan Ummita. Na'am. Za su shiga da mu.
To, mu ɗora, Malam Fuad, na'am, za mu ɗora.
Bismillah.
An gama.
A tafi da mu, muna kallo.
Hello?
Muna ji, a tafi da mu.
Mun so mu samu earpiece.
A shiga da mu wurin. Aka samu earpiece zai fi kyau.
Za mu ɗora to ya kan gama.
Aka samu earpiece kuma zai yi kyau ƙwarai. Human rights activist shi ke gaban nan, shi ke shiga da mu gidan.
Ya zo nan wajen? Ne da shigo musu gida a wannan lokacin.
Na'am. Malam, bari mu sayar da sunan, mu sayar da sunan. Malam Ibrahim, a samu wayan kunnin nan da Allah, a samu wayan kunnin na sa mishi domin maganar shi fito da kyau. Insha Allah. Shi yasa a samu wayan kunnin na sa mishi, wayan da kuke sauraron mu, muna so maganar shi fito da kyau. In aka samu wayan kunnin nan zai fi alkhairi. Suna ƙoƙari dai su ba mu wannan ton nan mu gani. To gidan ke ga. Kun ga ɗakin da ya shiga je kashe Ummita kenan. Nan ya shiga da Ummita, ya ɗakin Ummita kenan. Ga inda ya kwanta, ya ta sauke ta wukan. She ya bi ta koronga. Kun gani ko? Kuna kallon abin ban mamaki yadda aka yi ma Ummita kenan. Sai ya bi ta koronga ya gudu, bayan ya sauke ta kan gado. Sai ya bi ta koronga.
Inda ya riƙe haka. Kaga ta nan ya fita.
Nan ya fita bayan ya sauke ta. Kun gani ko?
Kuma yaran nan suna kallo.
Yara na kallon shi lokacin bayan ya sauke ta, sai bi ta koron ya tuma.
To Malam Fuad, gashi mun shiga ɗakin inda abin ya faru, gashi mun fito.
Mun shiga ɗakin da abin ya faru.
Akwai wani bayani zai ƙara yi maka, zai maka, gashi mun fito.
To, masha Allah, da yake muryan shi bai fito da kyau ba, mun ji yanda, mun ga yanda abin ya kasance. Ta bawan Allah, human rights activist, wanda yake da alama wannan abin da ya faru ya dame shi ƙwarai, a wannan activist. Menene kuma su kuma suke yin domin su tabbatar cewa an yi adalci akan wannan case? Shi bawan Allah muke mishi tambaya domin field su ne human rights activist. Na'am.
Ina tambayan ka me kuke yi yanzu don ganin an yi adalci akan wannan?
Na farko dai, mu a matsayin mu na relative, family relative, wanda marainiya ce, mahaifinta ya mutu, kuma brother ta da muke close friend da shi yana soja baya nan, mun tsaya tsayin daka sai mun ga inda abu ya kai ƙarshe. Don ko yanzu bai fi awa 2 ba, Mun je gidan mai martaba Sarkin Kano da ragowar ɗan uwansa, mun masa ta'aziyya, kuma mai martaba sarki lallai lallai ya ce gobe a ɗauke ma kai mai zan ɗauke da 'yan sanda, lallai lallai wannan haƙƙin wannan yarinya sai an yi mata haƙƙinta. Sannan kuma duk da ƙungiyoyi na kwasar haƙƙin ɗan adam muna nan mun haɗa.
Na'am, an je wurin sarki, mai martaba Sarkin Kano ya ce wai dole dole shi sun yi adalci. Na'am, ya samu wani break cikin network nan kusan.
Yawwa, sai mun ga abin da ya turo ne, domin wani abin gaba ɗaya ya taɓa musulunci, ya taɓa al'adar mu ta Bahaushe, ya taɓa mutuncin kowa da kowa. Kuma wannan abu ne wanda ga kowa a
Ya taba musulunci, ya taba al'adar Hausa da wato kowa da kowa. Sarkin Kano ya ce wai a yi adalci, wai a yi investigate, a yi adalci. Na'am, to yanzu maman Ummita.
To don haka muna kai ya ga ƙoƙarin mu, sai mun ga me zai tabbatar da haƙƙinta na abin da aka rage, insha Allah.
To yanzu inda ya gudu ya bi ta koron nan, ina ka kama shi? Mun ga inda ya sauke ta, mun ga takoron da ya bi, ina ka kama shi?
Farko da aka riko shi, wanda suka zo su san farko, tun da mu ba ma nan, sai riko shi, sai kamar irin rikon bai yi ba, sai ya fita da gudu ya fita nan wajen, tun da ya je wajen kwana can, sannan mutane suka dangin su suka riƙe shi a hannu, sai aka kira police.
Sai aka kira yan sandan. Na'am. Cikin gidan aka kama shi ko dai wajen gidan ya fita yana gudu?
Wannan mai gidan nan.
Cikin gida aka kama shi ko wajen gidan?
Ya ce cikin aka kama shi kan kuma ya gudu.
An ganta yanzu? An ganta. To da bayan an kama shi, ai fitowa aka da suka sa ihu, iyaye suka fito suna kawo musu ɗauki, a kawo musu taimako, to shine mutane suka shigo. To kaga farko.
Na'am, shi sa cikin gidan ne. To yanzu mama Ummita da ya zo, ina ya banke ta? Ina ya banke ta? Cikin wajen ya banke ta ko cikin ɗakin? Ina ya banke ta?
Malam Fuad, ban ji me kace ba.
Na ce ya banke mama Ummita, ina ya banke ta? Bakin kofan farko nan ne ko dai bakin kofan na ɗakin cikin?
A bakin ƙofar farko, a bakin gate ne.
A farko mama ya ta buɗe ƙofar ɗin farko ne ta ke mai magana kan shigo, shine banke ta shigo. To kuma da yayin sa suka fita daga gidan shi, tana ɗakin ta, shine ya bi ta kai ɗakin, ya rufe ƙofar ta saka.
Ce kulle kofan da makulli, shi bar su waje ina ta soke-soke wukan. Unbelievable. To bawan Allah, wani irin support kuke samu cikin wannan effort ku make sure kamar an samu justice? Kuna need wani support? Akwai wani taimakon da kuke buƙata ko dai ya?
Alhamdulillah, wallahi a wannan harka gaskiya kuma masha Allah rabbi an samu gudunmuwa, taimako daga Allah. Sannan kuma ƙungiyoyi yanzu ana ta ayyuka a kai, gidajen rediyo, lauyoyi, musamman lauyoyi mata da ragowar ƙungiyoyi irin namu na kwatan haƙƙin ɗan adam, suna nan suna ta ƙoƙarin sai an ga abin da yi. Kuma ko jiya mun ji suka CID yana ba mu garantin cewa insha Allah rabbi bincike ya kusan kaiwa kashi 70 zuwa 80, wanda suna gama za su gurfanar da shi a gaban kuɗi kamar yadda suka gaya mana. Kuma mai martaba sarki ya sa rubuta takarda, lalle lalle a sawa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano domin ya tabbatar da cewa wannan haƙƙin yarinya bai salwanta ba. To alhamdulillah, kaga muna samun gudunmawa kuma da addu'a bayan Allah domin a samu a kwato wannan yarinya haƙƙin ta na tabbata na cikin gilla da aka masa cikin gidansu a gaban iyayenta.
Wonderful, wai muna cikin godiya ƙwarai da ka samu lokaci ka zo ka kai mu, ka nuna muna abin da aka yi ga wannan. Ya nuna kamar gaskiya ka kula ƙwarai, abin ya dame ka. Mu kuma muna nan Qibla FM cikin ƙasar mu America, ana kallo, ana sauraron magananka. Mutanen Canada, mutanen South America, Europe, Asia, dukansu suna kallon ka kuma suna maka godiya, suna mika kuma taziya zuwa ga wato mahaifiyar Ummita da danginta da kuma abokanan arzikin na family nan da al'umman Kano da Najeriya baki ɗaya. Ba da jima ba mun samo ka kai tsaye kuma mu yi magana da kai kan Qibla FM domin mu kara keep wato conversation nan at the top of the list domin kara manta da wannan case. Ina son ka doki minti ɗaya ka yi ma al'umman manzo Allah, mutanen Kano, Nigeria, Africa da duniya maganan ka ta ƙarshe, sannan musallama. Na'am.
To abin da nake so a ƙarshe shine ina so ne magana kira ga shugabanninmu da sarakunan mu, kamar yadda mai martaba, alhamdulillah muna masa godiya, da ragowar lauyoyi da 'yan majalisunmu da gwamnan jihar Kano da shugaban ƙasarmu, da a shiga cikin wannan abu za a kawo ƙarshensa, domin ba daidai ba ne mutum ya zama arziki ne biyu ko ɗauki rayuka.
A cikin treaty da aka yi na principle, na principles na human rights na duniya, China ta sa hannu, tana ciki. To kuma akwai right, akwai dama ta rayuwa. To dan me shi ne rayuwarsa? Muna buƙatar duniya da shiga cikin wani abin da a kwato wa wannan baiwa Allah hakkinta.
Mun gode maka ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Kuma muna gaida wato family members Ummita, kuma Malam Ibrahim Jafar Fara da ka je ka play role na correspondent da kuma technicians, muna maka kuma godiya. Muna fata ku huta sannu, Allah ya kare haƙuri. Assalamu alaikum.
Amin. Mun ma mun gode for your time. Thank you.
Awesome, masha Allah. Ina ce jama'a, mun je mun cika muku alkawali kamar da muka gaya muku. Kun ga mun kai ku gidan Ummita kenan, muka shiga, an shiga da mu har ɗakin da aka sauke ta wukan, an nuna muna ɗakin nan. Wato mahaifiyanta mun so da ita kuma ta yi magana, amma ya kamata ku fahimce jikinta ya yi zafi, ta yi sanyi. In tana magana Ummita ce ta ta hawaye, ta ta kuka, ba to ba ta ta control kanta. To wannan shine abin da ya sa ba ku ganta kan bidiyon ta taimaka da bayani ba, amma in wuri ya yi sanyi, in ta samu wani improvement, za ta yi magana mu kara fahimtar wasu abubuwa kuma. Mu ke feel hakan ga, mu muna feel so wato touched, ina ga mahaifiyanta nan da kuma sauran family members nan. Ina ce yanzu an gwada muna, kagan da muka kai wurin nan, bakin kofan nan na farko wurin ya ta bugawa, wannan kofan kuma irin kofan ƙarfin nan ne, ya ta bugawa, yana ta bugawa. Wurin nan ne maman ta zo ta buɗe, ta ce mishi, "Hey, ka koma fa, ba bukatan ka nan, ba ta son ka ba, abin da kake son ya faru tsakaninku bai yiwuwa, ka koma." Shi ya banke maman wurin, shi ya gudu ya je shiga second door, na main door, main kofan na da gidan. Shi ya shiga cikin, shi ya je bedroom ta na, an gwada muna gadon nan, kofan da gadon da ya kwanta ya sassauke ta. To da ya shiga wurin, washe kulle wurin nan da sauri sauri. Bayan ya sassauke ta wukan, shi ya bi takwaro wurin nan ne iyayen gidan da yaran suka fara kara, shi aka fito aka riƙe shi wurin nan. Very sad. Mun keep ku updated kyau wannan case ga. Wani abu ne da yake yana da very important, kuma ya mini daɗi, ya ce wai mai martaba Sarkin Kano ya rubuta takarda ya aika ma, wato ya aika ma 'yan sanda commissioner, ya ce shi kuma yana nan a matsayin shi baba sarki, ya ce wai a yi adalci, a kwato mata hakkinta. Ya ce kuma wai Governor Abdullahi Umar Ganduje, manyan-manyan Kano duka, wai sun task wannan 'yan sandan kamar su yi sauri-sauri su deliver ma Ummita justice. Wai su deliver mata justice. Sannan kuma ƙasar Najeriya, manya-manyan wato sauran jihohin duka hankalinsu na kan wannan case, suna neman adalci, wai ba za su yadda wannan Chinese ya fidda rai na wato diyansu a Ummita system mu kawai ya tashi a ce an ji an biya wani cin hanci ya koma China. Wai sam sam sam, a render justice. Manya-manyan mutanen Africa da wajen Africa duka idanu suna kan case ɗin nan, suna neman justice. Mu kuma a Qibla FM muna neman justice, muna neman justice, domin in aka yi sanyi ba keep magana kan wannan case ɗin gaba, za a wayi gari ya zama wani abu ne da yake kowa ya manta da shi. An sha yin irin wannan abin nan, an sha yi. To shi yasa ba mu fata haka ya faru, amma dai mun san Africa, mun san Africa, mun san yadda abin yake play out. Wani Aisha Tufal ta ce wai salam. Ina ce bawon Allah Aisha Tufal, kin ga mun shiga gidan Ummita, mun shiga har cikin ɗakin da ya kashe Ummita, gadon da ya sassauke ta wukan, an nuna muna gadon, takwaron da ya bin kuma mun nuna gashi nan, wato details ya fito. Shi yasa yanzu wanda kake tunani ya wurin yake, ya ina ya bi, duka Kibla FM mun fito da wannan abin da yanzu ya fito karara. Shi wannan kuma activist da ya je ya lead wannan tour ya nuna gidan nan, Allah ya saka mishi da alheri. Ire-ire su na ke so wanda yake sha'anin dan adam ya dame su, kuma ya kasance kuma family friend ne na dangin Ummita. Allah ya saka da alheri. Until the next update, sunana Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Wai a nanata, nanata Fuad, Brother Fuad, in ji Imamu Abba. Wai mu nanata, eh, dole ne mun nanata Kibla FM domin a yi adalci. Don nanata wannan wurin nan ne maganan na kan kowa, ba su bacci she an yi adalci nan, ba su bacci. Jamal Aliyu shi kuma ya nuna love symbol. Ina muku fata alheri, Brother Fuad, please, justice for Ummita, daga Muhammad Gidado, can mazaunin Lagos, Nigeria. A tashi lafiya. Don wannan mun samu sakonka, Allah ya saka da alheri. Malam Yusuf ya ce wai Brother Fuad radiyallahu ta'ala anka. To, Allah ya karɓi addu'an kan nan, kai kuma Allah ya saka maka da alheri. Mr. Fuad, in ji Abdul dan kasuwa, dan kasuwa, salam to you. Aljabari Kadiriya ya ce daga Gombe yake sauraron mun Kibla FM. Muna ce maka salam danwa. Alhamdulillah, Allah mun gode, in ji Abdulrahman Mustapha. Wa alhamdulillah, Allah mun gode. Nice, in ji Mustapha, wato Ayuba na Lewa. Dan wa mu sunan nan mun drop shi kuma ne for ka pardon mu. Until then, ku stay safe. Muna ce muku salam from Kibla FM.